A masu kalmar sauran mu, barka mu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV gaskiya zance. Ga takaitattun labaran mu. Jirgin sojan sama na Najeriya C-130 da aka riƙe a Burkina Faso saboda matsalar fasaha an sake shi. Jirgin ya sauka lafiya a Gambia, yana kan hanyarsa ta zuwa Portugal. Rundunar sojojin sama ta tabbatar da cewa babu wata barazana kuma lamarin ya ƙare lafiya. A wani labarin kuma, an samu mummunan hatsari akan hanyar Lagos Ibadan Expressway, inda tankar fetur da wasu motoci uku suka yi karo. Lamarin ya jawo cunkoson ababen hawa yayin da jami'an agaji ke aikin ceton jama'a. Ana mai roƙon direbobi da su yi hattara. A Amurka kuma, ofishin jakadancin Amurka a Najeriya da ke Abuja, Lagos za a rufe shi na tsawon kwanaki 4 daga 23 zuwa 26 ga Disambar 2025. Ayyuka za su dawo daidai bayan wannan lokacin. A ɓangaren wasanni kuma, a yau da maraice Super Eagles za ta buga wasan farko na AFCON 2025 a Morocco, inda za ta kara Tanzania a birnin Peace. A tarihi, Tanzania ba ta taɓa doke Najeriya ba a rukunin ca, kuma Tunisia za ta fafata da Uganda a daren yau. A yayin da masoya ke fatan ganin irin rawar da Najeriya za ta taka a wannan kofin. Wannan kenan a taƙaice. Ku biyo mu don ƙarin labarai daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance, tare da ni har kullun naku Alwan Salim Muhammad. Mu huta lafiya.